Virgin Maid kashi na 8. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hannunsa ya saka yana shirin raba ta da jikinsa. Wannan yasa ta saurin rungume tana furta, "Oh no, please my babe." Miƙewa yayi don ya fusata da maganar da Aliya ta faɗa masa. Sam ya manta da waya tsirara ma yake. Wani irin kaya Ummu ta gani gari guda. Wannan yasa ta sakin wani irin gigitaccen ƙara da gudu ta juya tana fita daga restroom. Karo ta da Asabe da ita ma ke rige-rigen guduwa dan tana bala'in tsoron sojoji. Musamman ma Umar da bai da wasa. Rige-rigen fita ake yi tsakanin Asabe da kuma Ummu. Hanyar ƙofar fita da suka kakare wuri ɗaya. Kowa na son ya ga ya riga ɗan uwansa fita. Sam wannan tsiya ta kunna Asabe bata san lokacin da ta aje shi a gefe ba. Tana gudun ƙwatar rai. Duk tsoron abin da Ummu ta gani haka nan ta ja ta yi baya. Asabe ta fara ficewa kamin ita ma daga bisani ta yi waje tana haki da kuma numfashi. Oh my God! Wayyo Allah na, shine kalmar da Ummu ta yi daidai suna shiga ɓangaren su ta masu aiki, abin da ya shafi ɓangaren girke-girke na gidan. Ke uban mai kike ganin kika kwaso da gudu haka? Bindiga ko belt? Faɗin sunan bindiga da Asabe ta yi sa Ummu saurin ƙari kowa cikin ƙarasowa ciki tana nufar katifar da ta gani a sauke a ɗakin nasu falle ɗaya. Tsayawa tana raba idanu tare da cewa duka babu wanda ban gani ba. Babu wanda ban gani ba a tare da shi. Wallahi wannan mutum yana da haɗari. Ya isa da Allah, kin san waye shi? Ai dama dole ki ga soji cikin irin wannan hali. Tsare kansa yake yi. Su sun ɗauki bindiga tamkar waya ƙirar salula ne. Shiru Ummu ta tana sauke ajiyar zuciya. Tashi ce sallah ga tashi ki sallah ga abincin mu can na dare ki ci sai ki kwanta. Ni yanzu zan koma ɓangaren Hajiya Salma don gabatar musu da abincin su na dare. Kalla Asabe Ummu ta kawai sai ta koma tana kwanta akan katuwar katifar ɗakin. A'a, cewa Asabe tana magana tare da sakin baki. Na lafiyar ki kuwa? Ba kya sallah ne? Na ga na miki magana kin koma kin kwanta. Dan ware idanu ta Ummu ta kamun ta lumshe su tare da gyaɗa mata kai alamun eh. Oke, sai na dawo, na tafi. A da lafiya. Juya Asabe tana cewa ba da lafiya ba ne ba. Gobe da salatu kin gama barci da ke za mu fara aikin gidan nan. Komai da komai a yanda za a biya mu haka ke ma, don haka ki shirya. Da ido Ummu ta ba Asabe da kallo har ta fice. A hankali ta lumshe ido tana tuno da yawan murmushin Ummu a kanta. Da yadda take rarrashin ta a kowane rana, furucinta shine shalilan Umma ki haƙuri. Komai a rayuwa mai wucewa ne. Yau surutun nan naki ki bari da kuma tsiwa ba shi da kyau a rayuwa. Komai ɗan haƙuri ne. Wasu irin marayun hawaye ne suka fara sauko ma kuncin nata. I miss you Umma na, ko kina wani hali ne a yanzu ban sani ba. Amma Allah ya kwantar da hankalinki. Ni ina nan a tare da wancan mugun mutum. Kuma ashe ma ɗan iska ne, kwarto ne. Ko ni Ummu wani irin rayuwa ne? Daga wannan sai wannan. Allah ba zan gaji ba. Na san kai ne ma jiƙan bawa. Allah ka kare ni ga dukkan duk wani sharri. Ta yi magana tana saka dogayen yatsunta tare da sharce hawaye a fuskarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ta faɗi kenan tana saurin miƙewa daga kwancen da take. Ji take kamar Umar zai shigo ya same ta a ɗakin. Har zai idanu ta tuno da yanda ta ga Aliya tsirara. Wannan wace irin ya ce, matarsa ce wai ko karuwa? Ni na rasa gane kan gadon al'amuran ma. Wace ce Rufaida? Ko mata tana lumshe idanunta tare da juyar da kanta tana tausayawa kanta. Cizon leɓɓanta ta yi na ƙasa tare da furta, ya Allah, wannan kenan. To a ɓangaren Madam Salma kuwa da ƴan lelan nata Bina a tare na ga sun fito daga toilet. Bina fa sanye cikin wata rigar wanka yayin da Madam Salma ke sa kum tana taje mata gashin kanta tare da tsantsale mata shi. Kayan barci suka mata riga da wando kamun ta haye gadon. Mom Salma na bin bayanta tare da rungumo ta baya suna kwantawa a tare. Dama wannan haka ta sabar mawa Binafa tun tana yarinya har zuwa yanzu. Sai ta ci ta tare da Mom Salma take iya barci, idan kuma ta yi barci sai ita ta koma nata bedroom ɗin. Tunda suka baro falo akan abin da ya faru, dukkaninsu babu wanda ya koma magana akan abin. Sai dai Binafa da ke jin wani irin tsanar Ummu yana ƙaruwa a zuciyarta. Wutar ƙiyayyarta na kunnuwa sosai a cikin zuciyarta. Mom, good night. I love you, sweetheart. Good night, sweet dream. Good night, sweet dream. Murmushi Binafa ta tare da gyaɗa kanta tana lumshe idanunta. A haka babu fuskar wanda take hangowa face na Ummu. Mom, I hate that girl. Bana son ta, na tsane ta. Kamar na kashe ta na huta. Cak Mom Salma ta tsaya tana dakatawa da rufe Binafa da take yi da blanket. Na tsane ta mom, me yasa ta zo gidan nan? Bana son ta. Ko mai aiki ce? Okay, shikenan za ta bar gidan nan. Shine abin da yake damun ki ko? Ba shikenan ba. Ta Magana tana kallon fuskar Binafa cike da son ganin ta kwantar mata da damuwanta. Gyaɗa kai Binafa ta tare da cewa, "That is all. Ta bar gidan nan kawai." Okay, to yi dariya. Mom ta yi magana tare da sakin mawa Binafa murmushi. Wannan kenan. Murmusa da Binafa ta tana koma tare da kwantar da kanta saman fillo, tana jin mom na rage mata hasken duhun bedroom ɗin tare da rufe mata ƙofa, tana ficewa tare da nufar downstairs. Asabe da tuni take zaman jiran saukowar Mom Salma ta yi saurin karasawa gare tana zube gwiwowinta a ƙasa tare da shaida mata da kammaluwar komi. Dan jim mom ta kamin ta isa tana cewa, "Ai Asabe, bana tsammanin akwai wanda zai ci wani abu a cikin mu. A fitar da su kawai a raba mawa ma'aikata." Cikin mamaki Asabe ta ce, "Hajiya, har ke ba za ki ci komai ba? Haka za ku kwanta?" Rintse ido Mom Salma tana jin jijiyoyin kanta na riƙewa kam tare da jin wani mugun sara da yake yi mata. "Asabe, bana buƙatar cin komai. Muna cikin yanayi mai daɗi a yau ɗin nan." "To an gama, Hajiya," cewa Asabe tana son ba da baya tare da nufar dining room ɗinsu. To a ɓangaren Umar ko sosai ya so ya mawa Aliya korar cin mutunci aka kurum ya ji babu daɗi ganin da Umma ta yi masa. Shikenan, wani sabon raini ne ma. Sosai ya so janye jikinsa daga nan Aliya kuma, amma sam yadda take bin sa da wani irin gigitaccen salo ya sa shi kasa kau da kansa daga gare ta. Hannunta ta sa tana shafa sajen fuskar tare da sauke numfashi tamkar mai shirin yin release. Hmm hmm kawai da kake ji tana saukewa. A haka take saukar da yatsunta tare da taɓa hannunta zuwa faffaɗan ƙirjinsa. Shafa sumar ƙirjinsa take tare da kai baki zuwa saman leɓɓansa tana masa wani irin hot romantic kiss. Haɗa jikin take sosai da nashi tare da goga masa ƙirjinta a saman nasa ƙirjin. Hannunta ta saka ɗaya tana shafa ƙasan marar shi tare da jan halittarsa tana mulmulawa. Hannunta kuma ɗaya tana tura vaginal tap a ƙasan vagina ɗinta tana matsa cinyoyinta. Bakinta ta saka tana ɗinsa tana fara sokin masa da sauri da sauri tare da matsa bakinta tana tsotsar joystick ɗinsa. Nan take ta fara tsalle tana ƙara cika bakin nata. Hannun shi ya kai na shafa gadon bayanta zuwa wuyanta, a haka ya gangaro har zuwa saman breast ɗinta. Shafa sai yake tare da kai bakinsa yana kissing ɗinsu. Hannunsa ɗaya yana kan nipples ɗinta yana mulmula mata tare da cigaba da shafa su. Wani irin tsotson bananan sa da ta yi bai san lokacin da ya zillo ba. Yana kuma ɗaura akan saman kanta tare da ƙara danna bakinta a saman bananar tasa. Tana shan masa tare da zuƙarta kamar tana shan zuma. Jin zamzam yake yi, wannan yasa shi sauke numfashi da sauri da sauri na mugun feelings. Jan baya Aliya tare da ware ƙafafun tana kwantawa. Ɗaga ƙafan nata yana ɗaurawa a saman kafaɗunsa tare da saurin jefa masa halittarsa a ciki. Wani irin ƙam ya ji silif, wani irin ruwa mai yauƙi da sulɓi na gangarwa ta cikin ƙasan nata. Ga wurin ya tsuke kaman halittar namiji bai taɓa shiga ciki ba. Ga ruwan ni'ima da ke gangarowa kamar an buɗe famfon ruwan daɗi. "Oh my God!" Hannunsa ya saka cikin sauri yana furta kalmar tare da fara cin gurin da ɗan yatsa. Yana yi kamar mai mata susa a wurin. Nan ta fara sambatu jin madan joy ɗinsa a cikin ƙasanta yana juya ta kamar sandar zuma. Ciki ya zura sosai yana yi cike da yana ya biya cike ko ina tare da haɗa hudar da ɗan tsakanta yana dannawa. Wani abu ne ya haɗe ya ɗinke kamar chewing gum. Wani irin gumi ne ke sako musu dukansu na jaraba, sai numfashi da ke tsako musu. Sai ko Aliya babu abin da take sai kukan daɗi abinta. Haka dai suka kankame kansu ba kuma tare da ya cire jikin nashi daga jikinta ba. Haka dai har suka samu nutsuwa. Wannan kenan. A ɓangaren Mom Salma kuwa sam ta gaza samun sukuni, babu abin da take a bedroom ɗin nata sai kaiwa da komowa tare da tunanin kyakkyawar fuskar ƴan nata wanda ta san da ita a rayuwarsu a cikin satin nan. Dafe kai Mom Salma ta tare da furta, "Ya Allah, me ke shirin faruwa da mu ne gabaki ɗaya? Tabbas Malam Katarko ya aikata babban kuskure kuma ya cutar da mu, ya cutar a rayuwarmu da kuma nasa duka. Menene muka masa da zafi haka a rayuwa ya cutar da kansa da mu? Tabbas ba zan yafe masa ba. Ya yi mana yankan ƙauna. Ina tare da 'yata a lokaci guda an ce min ba tawa ba. Tabbas wannan haka yake." Wasu irin zafafan ƙwalla ne Mom Salma ta ji yana sakowa daga idanunta. Dole ya gurfana kuma ya amsa laifinsa. Juya ta tare da tsayawa a window side ɗin tare da bin farfajiyar gidan da kallo. A hankali wata zuciya ta fara raya mata cewa idan kika yi hakan ya makomar Bina kenan?
Ko ba komai shi mahaifi ne a gare ta, kuma tabbas zai amshi 'yarsa ko da ya amsa ya yi laifi ya buƙaci 'yarsa, alƙali ba zai taɓa hana sa ba. Oh Allah, Allah, ka san yadda nake son ɗiyata, san ba zan iya jure ganin na yi nesa da ita ba, cause I really love my daughter. Ina matuƙar son 'yata Bina, dole na yi haƙuri mu rufe wannan sirri kamar yadda muka ƙudurta a zukatanmu. Sauke ajiyar zuciya Mom Salma ta tare da nufar privacy don ta watsa ruwa ko ta ji daidai. Don a halin yanzu temper ɗinta a sama yake. Ji take yi kamar ta je ta cike da tsantsan ɓacin rai. Kana ta shige toilet ɗin ranta a matuƙar dagule. Kallon architect board ɗin nasa yake yi, sam ya gaza yin komi na project ɗin nashi. Aikin zanen kamfanin nasa yake tare da kuma zana yadda komai nasa zai kammala ya tafi kamar yadda yake so. A hankali ya fara zana abin da bai san ma yana yi ba. Kyakkyawar fuskar Ummu ya fara zana cike da rashin sani. Wanda ni ko cewa nake so ba ƙarya ba, sam bai san abin da yake yi ba, sai daga bisani da ya kwarari kusan mintuna 10 yana zana fuskar ta, kana saurin ƙarawar idanunsa tare da furta, "What is going on here?" Tsayawa Nuren ɗin ya cik yana bin board ɗin nasa da kallo. Exactly fuskar Ummu ya zana a lokacin da take ɗagowa daga dukan da Binafa ke mata. Yanda gashin ta ya barbazu a gaba ɗaya fuskar ta haka ya ga ya zana. Mamaki ne sa sakin murmushi tare da furta, "You are so beautiful." Tsayawa ta yi, tsayawa yana manta da komansa tsawon dare da ya saba yin zanen project na kamfaninsa a matsayinsa na architect. Amma a wannan karan zanen ta ya ɓata lokaci yana yi. Kamin daga bisani kuma ya dakata yana cigaba da kallon zanen yana murmushi. Yana nan akan sofa cushion ɗin bedroom ɗin nasa, barci ya awon gaba da shi. To a ɓangaren Mom Salma kuwa, bayan ta fito daga toilet, alwala ta ɗauro kamin ta sa kayan bacci tare da shimfiɗa sallah. Sallah ta da ɗaurawa da nafila, kana ta idar tana mai daga hannayenta sama tana kai kukanta ga Allah. Kamar yadda ta saba, ita ɗin mace ce mai son ƙamshi da tsafta. Yar gayu ce ƙwarai, don idan ka ganta a zahiri ba za ka ce ta kai shekaru 50 a duniya ba. Nufar mirror ta tare da fara kintsa kanta cikin body lotion masu kyawu da daɗin ƙamshi. Face cream ɗinta ta ɗauka tare da kallon kanta ta jikin madubi dressing mirror tare da fara goga shi fuskarta tana mutsuka shi. Bayan ta kammala ne ta ɗauki humra tana shafa a jikinta. Kana ta kuma juya tare da ajiye humra tana ɗaukar body spray na strawberry tana fara feshe jikinta da su. Wayarta ta nufa ganin kiran Daddy da ringing ɗin nashi fita daban da na kowa da zai kira wata. Ƙarar ringing ɗin Darling Daddy ke tashi. Wannan ya sa Mommy saurin nufar wayar tana ɗauka tare da furta, "Darling Daddy." Ta yi magana cike da nuna so da kuma kulawar junansu tana ɗan darawa. A ɓangaren Daddy shi ma murmushi yana dariya sosai. Domin kuwa shi mutum ne ma'abocin fara'a sosai. Tambayar sa ta yi suna ina a wannan lokaci, don Daddy ke sanar mata da cewa ba za su shigo Abuja a daren yau ba sai zuwa safe saboda ba su biyo hanya mai kyau ba. Ƙarin magana ya cike da raha irin nasa yana cewa, "Kin kuma san mu ba yaran zamani ba ne ba kamar su Faruk masu hawa flight daga Abuja zuwa Kaduna." Dariya Mom ta tana masa fatan isowa lafiya. Bayan ta katse kiran ta nufi bed ɗinta don samun hutu ko ta iya rantsawa, amma abu ɗaya shine sam ta kasa iya hakan. Tana rufe idanunta ta buɗe su, fuskar Ummu take kallo da wannan ƙurɗin da ta mata da idanuwanta. Wani irin yar ta ji a jikinta, wannan yasa ta miƙewa tare da koma tana jan bedsheet tana rufa iya ƙafafunta. Shiru ta yi tsawon lokaci tana tunanin abubuwa barkatai tana kana kuma daga bisani ta miƙe tana sauke ƙafafunta a ƙasan tiles. Nufar wardrobe ta tana ɗaukar jallabiya mai buɗewa tare da sawa, tana yafa mayafin tare da fitowa. A hankali take sauka daga stair ɗin na falon, babu kowa kasancewar dare yayi. Kowane ma'aikaci ya nufi makwancinsa. Kai tsaye ficewa ta daga ɓangaren ta tare da nufar ɓangaren cook na gidan. Dare yayi nisa sosai. Binafa ce zaune babu abin da take yi sai tura mawa Nurain saƙon soyayyarta kamar yadda ta saba da dare. Haka take raba daren nata da kiransa tare da sending love messages, amma shi abu ga wulaƙantacce sam baya bi ta kanta. A cewar shi ma wannan yarinyar za ta yi masifar raina shi, wannan yasa a kullum yake hantarar ta har Mom Zinatu ta fara fahimtar wani abu. Amma duk yadda ta so ta fahimci wani abu ta kasa. Haka Binafa ta kai kusan ƙarfe 3 na dare tana abu ɗaya. Amma at the end sai mai da wayar ta ta sanya ta a flight mode don sai a sannan ya samu ya aje zanen Ummu da yayi na jan blanket tare da addu'a. Barci na awon gaba da shi. A ɓangaren Mom Salma kuwa, tunda ta shiga ɓangaren cooking suke.